أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Baya ka yanguwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yi haƙuri, ɗazu muna kira ban yi diverting ɗin layin ba, wasu sai suka ɗauka kaman karatu ne. Da Allah yan a daina haka, in dai ba an ga an sa namban waya ba, kawai mutum ya fara karatu kuma kai zamana kana ta kira, sai kai ta katsewa. In kaga an sa namban waya za a kira, sai ka kira. In ba a sa namban waya ba, kar ka kira. Amma ita kira haka, kun ga gashi ya jawo mana aikin mu ya dawo baya, an katse karatun gaba ɗaya, wanda kuma haka ba daidai bane. To amma ba laifi bane. In ƙara maimaita abin da na faɗa ɗazu a taƙaice shine, alhamdulillahi, mu mun gode wa Allah yan ɗariƙa da ya zama na cewan a yau Wahabiyawa sun zamana sun bar mana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda idan an faɗi manzan Allah sai suna jin annabi na 'yan ɗariƙa ne, ba nasu bane. Suna jin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na 'yan ɗariƙa ne, su ba ruwansu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan abun ba ƙaramin hatsari bane, ba ƙaramin kuskure bane. Abin da muke faɗa, ku dawo, mu muna kiran ku, har yanzu muna ƙaunan ku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba namu bane mu kaɗai, kuma naku ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba mu kaɗai zai taimaka ba, ku yadda kuma zai taimake ku sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma idan ya zamana kuna rayawa a ranku manzan Allah na 'yan ɗariƙa ne, ku ba naku bane, wannan babban asara ce ta shafe ku, babban asara ce ta shafe ku. Ya kamata Wahabiyawa su fahimci haka. Wannan Wahabiya yana da kyau su gane haka. Mu abin da muka ɗauka, kamar yadda kullum muke faɗa, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana komai, ta yanda ya zama na sallallahu alaihi wasallam dukkan alkhairi manzan Allah ya samar mana da shi. Manzan Allah ya taimake mu, ya zo mana da Alqur'ani. Manzan Allah ya taimake mu, ya zo mana da tauhidi. Manzan Allah ya taimake mu, ya zo mana da sallah. Manzan Allah ya taimake mu, ya zo mana da azumi. Manzan Allah ya taimake mu, ya zo mana da hajji. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya taimake mu da dukkan taimako da ya kamata wani ya yi wa ɗan uwansa. Manzan Allah ya yi mana a mazauninmu na masoyansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wanda yake jin manzan Allah bai kai ba, baya buƙatan taimakon manzan Allah, bai kamata a nemi taimakon manzan Allah ba, wannan abin tausayi ne. Da haka Wahabiyya, muna tausaya muku halin da kuke ciki. Annabi ba na 'yan ɗariƙa ba ne yanda kuke rayawa. Mu tauhidi, tauhidi mun riƙe, Allah ya ishe mu, yanda kuke faɗa aƙidan ku da yake rubuta cikin littattafai. Wane kaman envelope ne, a billahi. Ya kawo saƙon, mun karɓi saƙon, risalan mun karɓa shi kuma mun wurgar da shi. Wannan hatsarin da kuke ciki ba ƙarami bane. Wahabiya, ku ji tsoron Allah, ku gyara. To kamar yadda muka faɗa, mun lissafa a ɓangaren ɗariƙa irin mutanen da ake ganin sun yi ɓarna, wanda 'yan ɗariƙa sun mutanen sun danganta kansu da ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa ba mu duba cewa sun danganta kansu da ɗariƙa ba, da suka taɓa annabi muka wargaza su. Daga ciki akwai Abdul Inyas. Muna daɗa jaddadawa, Maulana Khalifa Isa Rabiu, Allah ƙara masa rahama, ƙara masa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsaya akan kes ɗin nan sai da ya ga an yi abin da ya dace, aka kamo yaron nan, aka kai shi gaban hukuma. Ya ce duk wanda ya zo zai yi belinsa ko ya nuna yana da alaka da shi, shi ma a kama shi. Duniya ta san wannan. Kuma a lokacin da Maulana Khalifa Isa Rabiu ya yi wannan, dan uwanku ne Wahabiyawa akan kujeran Hizba na Kano, Aminu Daurawa, shine a gurin. Kun san wannan abin sarai. Ba wani ɗan ɗariƙa da ya fito ya ce ai dan sunansa yana danganta kansa da ɗariƙa ya taɓa annabi, bari mu ɓoye shi. Saboda mu a gurin mu annabi ya fi uwa, ya fi uba. Ballantana wani wallahi tallahi in zai zauna ya dinga kaki yana tofo Salatul Fati da Jauharatul Kamali da komai da komai, wanda dai su magani ne, in ana yin su ba a samun wannan guban. Wai ala sabilil misali ne, ko ka ce yana kaki yana tofo Jawahirul Ma'ani saboda ɗariƙa, ya taɓa annabi, a ranar mun rabu da shi, a ranar mun rabu da shi, saboda ba mu gano ma cewa musulunci zai tsaya ma babu annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. An zo an yi Aminu Sharif, mun kamo shi, mun miƙa shi. An yi wasu wanda Profesa Ibrahim Makari da kansa ya kamo wasu, ya sa ya dawo da su Kano, ya danka su a hannun hukuma. Kuma a hannun 'yan izalan ake danka su, a ce ga wasu sun yi zagi, ku hukunta su, tun da lokacin su ne akan kujera. Kun san wannan duk ba mu rufe ido mun ci yan dariƙa bane. Abdul Jabbar yayi dan ɗariƙan Qadiriyya ne.
Mun ɓoye, mun ce Abdul Jabbar ɗan ɗariƙan Ƙadiriya ne, don haka ɗan uwanmu ne sufi, ba za mu abin nan ba. Ba mu yi wannan ba, cewa muka yi a tafi da shi, ya yi sula adabi, a hukunta shi. To amma ku Izala, an samu Abbas Jega ya yi, kun ɓoye shi. An samu Amadu Gumi ya yi, kun ɓoye shi. Duk sun taɓa manzan Allah. Duk da shi Abbas Jega muna faɗa ya fito ya yi itirafin tubansa, alal aƙalli wannan jara'a ce da sauran Wahabiya ba su da shi. Ahmadu Gumi ya fito ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ga annabi baƙaƙen maganganu fiye da wanda Abdul Jabbar ya gaya masa. Ba ku fito kun ce komai akai ba, shi ma kun ɓoye Ahmadu Gumi. Kuna sane da wannan. Haifan ya fito rashin albarka ya dangana wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zamu zo mu danna anan, na Ahmadu Gumin ma zamu danna. Duka waɗannan kun ɓoye su, ba ku ce komai a kansu ba. Yanzu ga Dr. Jaki. Dr. Jaki shi kuma ya fito ya yi shi israri ma yake abin da yake kai din daidai ne, kuma sai kuka fito kuka ce tauhidi ne, tauhidi ne. Ya zama da tauhidi ba zai tsaya ba sai an ruguje manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidanku. Tauhidi ba zai tsaya ba sai an ruguje manzon Allah. Me manzon Allah ya muku haka irin wannan kiyayya? Me manzon Allah ya muku irin wannan kiyayya haka? To ma abin da muke gaya muku, mu tausayin ku ne yasa muke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda kuke cewa namu ne, mun yadda manzon Allah namu ne, amma muna so kuma ku yadda naku ne. Muna so ku yadda manzon Allah naku ne sallallahu alaihi wasallam. Kar ku dinga cewa annabi ne yan dariƙa ne kawai, yanda kuke yayatawa in an nuna mutum sai ya ce annabi ne yan dariƙa, kamar yanda wani ya ga sikirin din wani ba, ya ce wallahi tallahi shi wannan, ya ce malam yaushe ka dawo dan dariƙa, wai ya ga a sikirin din wayansa an rubuta sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce yaushe ka dawo dan dariƙa, sunan annabi a sikirin din waya yana gwada cewa mu yan dariƙa, wato alama in an ga annabi an ga mu sallallahu alaihi wasallam. To mu annabi ya yi mana alkhairi duniya da lahira, babban alkhairinsa kuma sai ranan kiyama, ranan da zai yi ceto, ranan ana laha ana laha. A ranan ne za a ga hakikanin waye manzo Allah, za a ga babban alkhairinsa. Duk wanda ya ce annabi baya taimakonsa arne ne, mushriki ne, ranan sai ya gane kuransa, wallahi ranan sai ya gane kuransa. Babu yadda annabi zai cece ka. Ceto ma'anansa taimako. Annabin jojan Adam ya taimake mu ya kasa, Ibrahim ya taimake mu ya kasa, Musa ya taimake mu ya kasa, Isa ya taimake mu ya kasa, Nuhu ya taimake mu ya kasa, alaihimus salam ajma'in. Sai an zo gurin sayyidul khalqi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shine zai ce ana laha. Kai kuma an tashe ka a mazaunin baka neman taimakonsa, kai ka san wuta zaka tafi. Tun daga nan duniya ka sayi tiket ɗin jahannama wa kanka da kanka. Yawwa, tun daga nan duniya ka sayi tiket ɗin jahannama kai da kanka, wallahi ka biya kuɗi ka yanka wa kanka tiket ɗin jahannama. Duk wanda ya ce baya son taimakon manzon Allah dan wuta ne, wallahi tallahi, wallahi tallahi sai ya shiga wuta. Wallahi duk wanda ya ce baya son taimakon annabi dan wuta ne. Wannan ko shakka babu, ko gargar, kar ku ji ɗar a faɗan wannan. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ana gaya muku wahabiyya, kayi a daina rudanka da wani tauhidi. Tauhidi iskanci ne, shirka ne in ba annabi a ciki. Tauhidin da ba manzan Allah a cikinsa sunansa shirka. Sallar da ba annabi a cikinta sunanta dungure. Azumin da ba annabi a cikinsa sunansa kishin ruwan banza. Hajjin da ba annabi a cikinsa sunansa wahalan banza. Zakkar da ba annabi sunanta a ciki sunanta aikin banza. Wannan ku yadda ko ku yadda, ku amince ko kar ku amince, shirka shirka. Kai ka jiwo, kai ne katan mushiriki number one. Muna gaya muku wannan. Wannan ku yadda ko kar ku yadda, haka al'amarin yake. Allah bai yi ba sai dan annabi, kuma ba zai taba yi ba sai dan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan babu shakka akan haka. To ana cikin wannan abin da zai baku mamaki, duk wahabiya sun ɓoye yan uwansu, sai ya zama na wai sun yi gayya sun taho don su kawo Dr. Jaki ɗoki, su kawo masa gudumawa, cewan bari su kai masoya manzan Allah ƙasa, ta yadda suna ganin in sun rufe bakinmu ai dole jama'a za su ji a zuciyarsu annabi bai kai ba. Amma ku sani, lokacin da suke yaƙin suke yakan mu, ba mu ne hadafin ba. Mu sun ɗauke mu, ka gane, wato kaman waɗansu irin target ne, amma babban target ɗinsu, hadafinsu shine manzan Allah.
Tunda in zaka fara kaiwa wani hari, ai sai ka fara ta kan masoyansa. Sai suke nuna kamar suna yaƙi da mu, amma in sun karya mu suna so a ce an tashi gari ya waye, an samu natijar annabi ya karye a zukatan al'umma. Wallahi hadafin su kenan. Duk wanda kaga yana faɗa da mu, tunda dai wannan faɗan in kun ce dan Shehu ne, an taba shehunan mu, an taba shehunan mu, tunda aka fara ba wanda ya fito ya ce Dr. Jaki ya zagi Shehu Tijjani, ya zagi Shehu Ibrahim, dan haka bari mu mai raddi. Akan wa muke? Akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan abin yana daga muku hankali. Malaman su, ko in ce dabbobin su, sun fito gabar da yamma, kudu da arewa. Ba a neman taimakon kowa sai Allah. In kaga ka nemi taimakon annabi akan abin da annabi zai iya ne, ma'ana annabi zai iya, Allah ba zai iya ba kenan. To mu duk taimako da kuka gani, duka taimako na Allah ne tabaraka wa ta'ala. In ka taimake ni, Allah ne ya taimake ni. In na taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Kowane irin taimako daga gurin Allah yake zuwa, bawa bai da hannu ciki. Amma abin da ake so, wasiɗa a taimakon, wasiɗa a taimako. Hakikatan Allah ne mai taimako. Da haka in manzan Allah ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani: ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzan Allah. In ka bi annabi, Allah ka bi. Wa man yuti'ir rasula, fa man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda yi wa annabi biyayya, Allah yayi wa biyayya. Ashe in ka nemi taimakon annabi, taimakon wa ka nema? Taimakon Allah ka nema. Amma ka ce Allah zan nemi taimakon ka ba da annabi ba, sunan ka mushriki, arni, kuma Allah ba zai maka ba. Yawwa, in ka ko ka nemi wani abu maka, talala aka yi maka, istidraji aka yi maka. Amma duk abin da bai zo ta kan annabi ba, wannan abin ba nagartaccen abu ba ne. Wanda kuma bai yadda da haka ba, sunan shi ba musulmi ba wallahi. Annabi baya taimako, shikenan. Ranar kiyama an je ka neman taimako annabi shirka ne. Ranar kiyama an je karka je annabi ya taimake ka. Mu dai muna faɗa, muna daɗa jaddadawa, wahabiya kun saya kanku tiket ɗin jahannama tun daga nan. To ana nan sai ga wannan gauraki mai zubin hankaka, ɗan asharalle Kebin Gombe ya taso, shi ma wai yana ƙoƙarin zai ba wannan mutumin kariya. Yan ɗariƙa, yan kaza sun yi kaza, ba annabi ba ne damuwansu ba. To kai ne damuwanmu. Su kansu wahabiyawan in suna faɗan annaba bakin su, wallahi sun san ba sa jin daɗi. Za ka ji annabin ma ba su ma san waye annabin ba, ba su iya faɗan annabin ba, ba su ba zauƙi a ciki. In ka ga bawabi yana faɗan manzo Allah, to zuciyarsa a lokacin kunci take yi, tana pumping kaman za ta yi bindiga, kaman za ta yi bindiga, saboda ba sa son manzon Allah. Ku kun sani wahabiya, na rantsi da Allah, duk ba wahabiya ya sani fi suwai da'i qalbihi wa fi qu'ri qalbihi baya son annabi. Allahumma sai wanda suka ware, kamar yadda muka faɗa, daga cikin wanda suka taso a cikin kes ɗin nan akwai wahabiya wanda sun nuna cewa su ba sa tare da Dr. Jaki. To waɗannan da suka ware kansu bisa adalci, sai ka ware su, sai ka ware su. To kawai sai ga wannan gaurakin ɗan asharar Langwambi ya taso, wai shi zai yi raddi. Zan sa muku abin da yake faɗa insha Allah, ku ji me yake faɗa. Bayan kun ji me yake faɗa, sai mu biyo bayan sa mu kuma mu ji me zai ce insha, ya ji me za mu ce insha Allah tabaraka wa ta'ala. Maganar san tana da ɗan tsayi, amma dai za a yi haƙuri a saurare ta a haka insha Allah.
Na juna cewa ni abin da ya fi da mu hankali da ya ce ko manzan Allah sallallahu, wai annabi za a ce wa ko, wai annabi da ya ce ma annabi ko, wacin da ahli sunna ne ya faɗi maganar, wai kalmar ko da ya faɗa ita ma tana iya sa ruguzo da duniya. Amma yanzu wanda ya ce Barhama shine ubangijin kowa, wannan duniya kalau za ta zauna. Shi wannan kazamin da ke wannan surutun ba mu ji motsin sa ba a lokaci. Wannan ta zo mun ɗauka ta wuce, sai ga wata ta sake fitowa. Ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama na zaɓa, ni dai Barhama nake bauta wa, dan shi ya halittan shi ne ke bani abin da nake so, ba zan ki faɗi ba, ni dai Barhama. Oh, duk kun manta da, amma yanzu kun tuno. Duk masu wannan shekartakar yanzu su da suke surutu. Wai an ce ba yi ana da annabi, wasu ne ke surutu yanzu. An ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, an ce mashi ko. Wato dan dariƙa ya rena maka hankali, dan bid'a shekantaka da yawa. Yanzu ki wannan yaushe san darajar annabi? Yace shi.
Barhama yake bauta dan shi ya halicce shi, shi ke bashi abin da yake so, ba zai ki faɗi ba. Da ka yadda ana isti'ana wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to yanzu ya samu dalilin da zai to shi ma Barhama za a iya yi, tunda shi ke bashi abin da yake so, ba Allah ba. Amma idan ka ce ko wajen annabin ma ba dama a yi, to ya san nashi ba zai samu shiga ba. Shi yasa wannan ko din ta dame su. Kar ka ɗauka kishin annabi, annabi ma cika da su. Su damuwarsu an ce ba isti'ana, an faro tun daga mai gida sallallahu alaihi wasallam, to sun san nasu da ƙarya babu inda za su je. To ba za su zo su tattara nasu ba, to shine za a je a samu a tattara wancan, duk wannan ya samu gindin zama. Lallai maganar mai zancen faiza ta tabbata, domin da bauta in ba shehu kawa ba, ba za ka haye ba. Kar Allah ya sa ka haye, Allah ya sa ka fado. Kun san wani abu? Wallahi dan kaɗan na gaya muku, akwai wanda ya fi wannan hatsari da shirka. Wannan in ba ta kama dole ba, ba za a iya ji a bakina ba, amma in ta kama dole zan gaya muku. In ta kama dole zan gaya muku. Kuma a nan Najeriya haka ba su san waye annabi. A nan aka taru a Kano suna maulidin Inyasi, kin sai hakotu sai da ji malamin da ke wa'azin dan bid'a da ya faɗi falalar Inyasi, ya wasa Inyasi, sai ce kai ku so.
To, yan uwa, an saurari wannan tumbuleki. Ala halin, al'adansu shine na farko, idan ka rutso su, ka matse su, ka ƙure musu namba, ka ƙure musu namba, suka rasa yadda za su yi, suka rasa ga suka ji ga madoki kusa maceci nesa, sai kaga sun canza maudu'i, sai su canza maudu'i. Tsakani da Allah, wannan maudu'in ita ake yi yanzu ko maudu'in zagin manzan Allah? Maudu'in zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi. Wa ya zagi annabi? Dan uwansu Dr. Jaki. Amma shi wannan dan asharallan ya ɗebo waɗannan maganganun ya zo yana yi a gaban, a cikin masallaci, a gaban mutane da Alƙur'ani, ya koma yana kaɗa jiki, mu da ba muke so, yana rawa. Eh, Michael Jackson ɗin Wahabiyawa. Eh, Michael Jackson ɗin Wahabiyawa yayi. To a ƙarshe yana cewa in an yi kaza za mu kunno muku fitila mai batir 8. Yake cewa fitila ko? To kai fitila zaka kunno, mu transformer za mu kunno maka, zaka ga yadda za mu yi da kai. Fitila zaka ku toci zaka kunno, wallahi transformer zan kunna maka ita, zaka sha mamaki. Jahili balidi, wai yana kawa a nan a jiya hadisin da yake magana, mutumin da ko hadisi bai iya ja ba, hadisi bai iya ja ba na manzo Allah. Annabi ya ce la tadaruni, haka fa yake faɗa. Annabi ya ce la tadaruni kama adaracin nasara Isa ibn Maryam. La tadaruni, a wani hadisin manzo Allah zai faɗi wannan baubancin in banda balidi wawa wanda bai iya karatu baka iya ba, karatu baka iya ba, kake so zaka yi magana wai ka zaka kara annabi? Wai kuma wannan ne ya zauna akan kujera zai yi tafsiri yana faɗan la tadaruni. La tadaruni a ina? A wanda larabcin aka samo la tadaruni? Ana la tudiruni, kana la tadaruni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baya iya bambance fa'ala yaf'alu ko yaf'ilu ko yaf'ulu da af'ala yuf'ilu, baya iya bambancewa kwata kwata. Amma wannan shine malami, ya ja hadisi ba daidai ba ya bata, ya ja Qur'ani ba daidai ba ya bata. Ya zo kuma sai dai irin wannan ƙarairayin mu da rawa muke so, kana musu rawa. To ka koma Kannywood mana kawai, bai fi maka ba? Ka koma Kannywood ya fi maka, wallahi tallahi. Kannywood za su yi ciniki in sun samu Kabiru Gombe. Wallahi Kannywood za su yi ciniki, tabbas tabbas za su yi ciniki. Har da mana barazana, wani ya ƙara fitowa mu ƙara jin wani ya yi magana, sai mun kunno muku fitila toci mai batir 8. Toci kai toci kake da shi, mu da muke da transformer alaji za mu sake maka 33 phase. Malam, ta same ka sai ta tsinka mazinaciyarka. Alaji, transformer za mu sake maka, amma yanzu ma ba zan sake maka transformer ba, an gane? Ba sai na kai ka kan high tension ba, zan dan kai ka dan wani guri dan kaɗan.
So ta socket zan sake maka wutan. Kai ka sake toci, ni barin sake maka ta dan wani socket haka dan kaɗan. Gaban ka isa ka fito ka ga yadda zan sake maka transformer. Makiya manzan Allah, ana maganan manzan Allah, dan uwanku ya zagi manzan Allah, ku tsaya ku ba annabi kariya. Kun mai da annabi ya zama na yan ɗariƙa. Ku annabi ba damuwanku ba ne, ba ku san manzan Allah, me annabi ya tsare muku? To na farko dai ku sani, wannan mutumin na farko saƙiɗul kalami ne, mutum ne wanda bai da daraja, bai da kima. Maganar sa ba mu utabaran magana bace, saboda na farko mutum ne maƙaryaci. Duk mutumin kuma da aka kama shi da ƙarya, aka kama shi maƙaryaci ne, yana yin ƙarya, to da sunan malinta, to wannan mutumin ya tashi aiki, saƙiɗul kalami ne. Yanzu waɗannan abubuwan da ya faɗa, da a ce yana da mizanin da za a ɗora shi akan ma'auni na gaskiya, to da na yadda. To amma mutum ne wanda yake baubawan mutum, ƙarya in ya tashi ƙarya yake. Abin da yasa na ce muku maƙaryaci ne, ga dalilin ƙaryar da ya yi. In ka ce ba haka ba ne, zo ka ƙwace shi. Yawa, ga dalilin ƙarya, misali ga ƙaryansa. Kafin mu je mu bashi amsa, ba mu shiga amsa ba tukunna, zai ji amsa ba irin nashi ba yanzu. Amma abin da yasa nake ku ji ƙaryansa, ga ƙaryansa.
Ibrahim Inyass ya kawo, ya taho aikin haji, ku zo mu je, Malam Kabiru, zo mu je mu gaida shi. Na ce wannan kayi abu mai kyau, mu je mu gaida shi.
Wani mahaukaci ne yake ta kiran wayan nan ne da Allah.
Muka tashi muka je muka gaida shehu, na yi gaisuwa, na yi jinjina. Aka ce wa ke wannan? Ya ce Malam Kabiru Gombe kenan. Ya daga hannu, shehu ya ce Allah ya maka albarka. Na ce amin, Allah ya rufa.
A yi haƙuri, kila wani ɗan izala ne yake ta kira.
Zuba mun addu'a a filin Arfa ranar Juma'a, yan amin suka ansa, suka ansa. Ina dawowa na ce an gama. Wallahi ba wani matsiyacin da ya sai taki shan gaba na yanzu. Shi yasa kuke nake takawa da confidence. Ko yanzu mutum in ya isa ya sake ce mun ni na wuta ne.
Wallahi kai ɗan wuta ne, tattar ba mai fitar da kai sai ran da ka riƙe annabi, ka yadda annabi zai iya maka. Amma in baka yadda annabi zai maka ba, sunan ka dan wuta. Kwarai da gaske, wallahi dan wuta ne kai. Duk wanda ya ce baya bukatan annabi dan wuta ne, shi da kansa ya yanka wa kansa tiket din wuta. Wannan haka yake wallahi, ko shakka babu. To yanzu mai magana saƙiɗa wacce mara amfani irin wannan, mai cewa wai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai cece shi ba, shine zai zo yi magana. Sannan abu na biyu, a kama ka da ƙarya. Shehu Ibrahim, na ga Shehu Ibrahim aikin hajji, na je wajen Shehu Ibrahim na ce waye wannan? Shehu Ibrahim ya ce, aka ce wannan Malam Kabiru Gombe kenan. Shehu Ibrahim ya rasu yana yara, yana ɗan shekara 6, yana ɗan shekara 6 ya rasu. Ya rasu Maulana Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu ya rasu, wannan mutumin yana ɗan shekara 6. Amma kun ji ƙarya, kun ji ƙarya da ha'inci irin na Bawahabi, ƙarya da ha'inci irin na Bawabi, yake cewa wai Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gan shi a aikin hajji. Da ya ga Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu aikin hajji, Shehu Ibrahim ya ce waye wannan? Aka ce Kabiru Gombe kenan. To yanzu Allah, wannan mutumin ya kamata a yi itibari da maganarsa? Su wahabiyawan in ban da dabbobi ne ya kamata su bi shi? Wahabiyawan in ban da dabbobi ne ya kamata su bi shi? To wannan abu na ɗaya kenan. To yanzu bayan wannan takdimin mun gane makaryaci ne, to mu shiga cikin maganarsa. Magana akan Ibnu Taymiyya, magana akan cewan mu yan ɗariƙa muna waƙa muna cewa mu da Barhama muke so, Barhama shine wai kaza kaza, wani mawaki ya ɗauko shi yana cewa shine Allah mu. To abin da yake akwai jama'a, magana ta farko wannan nake so mutane su sani, bambancin mu da waɗannan mahaukatan mutanen shine duk lokacin da muka tashi za mu yi magana, za mu buɗe littafi mu ce gashi, ko buɗe ga juz'i ga shafi na ɗaya kenan. Amma yanzu shi wannan ko dai Barhaman da ya ɗauko, idan zan ritsa shi in ce ciro min shi a wani littafin ɗariƙa, wani malamin ɗariƙa ne ya fita ya faɗa, in ba shi kiɗin aljanna, in ba shi kiɗin wuta, billahi allazi la ilaha illa wa, sai dai ya shiga wutan jahannama yana ji yana gani. Wannan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. Shi kansa wanda ya faɗi waƙan da yake din kuma, abin da zai baka mamaki, waƙan shirka ka kuma haddace har ka zo kuma kana rerawa kana jin daɗi. Shi yake gwada maka in dai zai haddace wannan, jin Michael Jackson yake yi, jin waƙoƙin Hausa yake yi, jin Indiya yake, duk jinsu yake. Wata rana zai zama muku Shashi Kapoor, za ku ga ya zo ya kama muku rawan 'yan Indiyawa ne, ya muku irin rawanin 'yan Indiya. To.
To yanzu masu irin wannan tunanin, mai rababban tunani irin wannan, da baka da abin da zaka faɗa sai dai ka ɗauko wani mawaƙi majuhuli wanda kai baka san shi ba, 'yan ɗariƙan ma ba su san shi ba, ka ce wai ya ce. Da irin wannan zaka hukunta ɗariƙa? Ɗariƙa ba ta da littattafai, ɗariƙa ba ta da malamai, me yasa ba za ka ɗauko ka hukunta ɗariƙa da shi ba? To fa wannan shine fa abin da suke yi. To yanzu ni gashi za mu yi tsinuwan a za mu yi alatsi ne. Ni ina faɗa ina cewa wannan mawaƙin da ya faɗa wa Shehu Ibrahim haka arni ne mawaƙin, in bai tuba ba, tattar mushiriki ne. Allah ya tsine masa albarka. In ka isa fito ka ce Allah ya tsine wa Ibn Taymiya bisa abin da mu karanta albarka, ka ce Allah ya tsine wa su Albani bisa abin da mu karanta, ka ce Allah ya tsine wa Dakta Jaki bisa zagin da yayi wa Annabi. Ta nan ne za ku gane waye mai son gaskiya mu da su. Kuma bari ku ga shi, kun ga yawa ya kawo da ka bai san me ba ko? To bari ku ji bambancin mu. Kun ga majhulin mawaki, to ni barin kawo maka daga cikin gidanka wanda ba yanda za ka yi da shi, kana son shi, baka isa ka wurgar da shi ba, baka isa ka jefar da shi ba, haka za ka gan shi, haka za ka bar shi, ka bi shi kuma a mazaunin sana'ar ne, saboda abin da ka faɗa kai ka arnantar da shi, shirka ne. Misali yan uwa, mu tafi cikin abu na farko, tunda yana nuna ana su an ce Annabi ya taimake su, wannan shirka ne, Annabi ba zai taimake su ba, ba su bukatan taimakon manzon Allah, ba su bukatan abubuwan gudunmawar manzon Allah. To gashi mu tafi cikin littafin malamin su, mu ji me suke faɗa kan Ibnu Taymiyya da sauran malaman su. Ga Ibnu al-Qayyim, almajirin Ibnu Taymiyya, wanda ake cewa atba'u li shaykhihi min dhillihi. Mu duba littafin sa mai suna Alwabilus Sayyib, shafi na 48. Gashi abin da yake faɗa, ku ji da kyau dan ku gane su waye hakikanin mushrikai a harcen su, su suka shirkantar da kansu. Sun ce ba su san taimakon manzo Allah, haka ne ko? To gashi ya ce wa kunna, mun kasance, idza binal khawfu, idan tsoro ya tsananta a gare mu, muka shiga cikin kunci da tsoro, wa sa'at min nazununu, zace zace suka yi muni a gare mu, wadaqat binal ardu, ƙasa ta yi mana kunci. To da Allah da Annabi, ba an shiga cikin bala'i ba, an shiga cikin musiba, wajen wa ya kamata a fatawarsu su je? Kaga sun ce kana nemi taimakon Annabi sai Allah ko, akan abin da suka ce Annabi ba zai iya ba. Wai in ka shiga damuwa, kamar yadda shi da Sadaki yake faɗa, zan yi hatsari, zan shiga damuwa, zan shiga matsala, ba zan kira Annabi ba, wajen Allah zan je. To gashi Ibn al-Qayyim ya ce in mun shiga cikin tsananin tsoro, zace zace yi mana muni, ƙasa ta yi mana kunci, ba gurin Allah muke zuwa ba, atainahu, sai mu zo gurin Ibn Taymiyya. Atainahu, sai mu zo gurin Ibn Taymiyya. Waye Allah su kenan? Ibn Taymiyya. Mushiriki ne Ibn Taymiyya a harcen su ko ba mushriki ba ne? Mushriki ne. Shi Ibn al-Qayyim mushriki ne a harcen su ko ba mushriki ba ne? Mushriki ne. Atainahu, sai mu zo gurin Ibn Taymiyya. Fama huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibn Taymiyya, wa nasma'u kalamahu, wa nasma'a kalamahu, muka ji zancen Ibn Taymiyya, fa yazhabu zalika kulluhu, wannan abin da muke ji na damuwa, na shiga cikin kunci, ƙasa ta yi mana tsanani, duk wannan abin sai ya kauce, wa yanqalibu, sai ya koma inshirahan, wato yalwa, wa kuwatan, da ƙarfi, wa yaqinan, da yaqini, wa dumanina, da dumanina. Tambaya, gurin Allah suka je ba gurin Allah suka je ba? Gurin wa suka je in bala'i ya same su? Gurin Ibnu Taymiyya. Mu kuma gurin wa muka je in bala'i ya same mu? Gurin manzon Allah. Da wanda ya je gurin manzon Allah in bala'i ya same shi, da wanda ya je gurin Ibnu Taymiyya in bala'i ya same shi, waye mushiriki dan wuta titar? Wanda ya je gurin Ibnu Taymiyya. Ni na san kuwa in kuma ka ce a Ibnu Taymiyya bai kai manzon Annabi, bai kai Ibnu Taymiyya ba, zo ka faɗa daga cikin littafinka. Ina kake dan Gombe, dan asharan lan Gombe? Fito ka bada ansa. Ka ji shirka na ɗaya. To abu na gaba sai suka ce fa subhana, tsarki ya tabbata wa man ashhada ibadahu, ga wanda ya nuna wa bayinsa jannatahu, aljannansa, qabla liqa'ihi, kafin ma su haɗu da shi. Ma'ana Ibnu Taymiyya shine aljanna. Annabi baya ba da aljanna, amma kuma Ibnu Taymiyya sukutum suka mai da shi aljanna, suka ce shine aljannan da Allah ya nuna musu. Fa subhana man ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi. Anya kai ba wahabiya kana da bakin magana? Ku musulunta in za ku musulunta, ku musulunta kawai in za ku musulunta. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, ku musulunta in za ku musulunta. Magana ta gaskiya gashi a littafin ku. Do shirka, shirka, ga shirka.
Suka ce bayan Allah ya nuna musu Ibn Taymiyya a mazaunin aljanna, wa fataha lahum abwabaha fi daril amali, Allah ya buɗe musu ƙofofin aljanna a nan gidan duniya, ita ce darul amali. Duk almajiran Ibn Taymiyya an buɗe musu ƙofofin aljanna. Fa atahum min rawiha wa nasimiha wa dibiha mastafraga quwahum li dalabiha wal musabaqati ilaiha. Allah ya ba su, suna jin ƙanshin aljanna, suna jin iskan aljanna. Abin da ya sa su suka ƙara zagewa, suka ƙara neman aiki wajen neman ta. Kar ku mance meye aljannan Ibnu Taymiyya. Fa subhanallazi ashhada ibadahu jannatahu qabla liqa'ihi. Kai dan Gombe, kana ina? Fito in ka isa, fito in ka isa. Ba toci me batir 8 zaka kunno ba, kunno me batir 1000. Mu transformer za mu kunno maka in ka isa. Fito in ka isa. Ku ce min ɗaya. To mu ƙara komawa masu cewa a mu dai Barhama muke so, an yi wa Allah rashin kunya. To bari mu ji hakikanin waye mai yi wa Allah rashin kunya. Kun ga dai wancan wani mawaki ya kawo. Ni ban taba jin wakan ba ma wallahi ya bakin sa, ban san wakan ba ma ya bakin sa, ban san waye yayi ba. Akila shi ya zauna ma ya rubuta a daki ya fito da kayansa. Ni dai ban sani ba, dan ban taba ji ba sai a bakin sa. In ma akwai, ban taba ji ba sai a bakin sa. Yanzu kun ga shi ya haddace. To ni bari ka ji, kai ka kawo wani mawaki majuhuli wanda bamu san shi ba, ni barin kawo maka littafin gidan ku. Je ka duba Ibn al-Qayyim cikin Madarijus Saliki na juz'i na 2, shafi na 489, yace: summa akhbaran nasa wal umara a sanata 702 lamma taharrakat tatam wa qasadu Sham anna ad-da'irata wal hazimata alaihim wa anna az-zafra wan nasra lil muslimin. Ibn Taymiyya ya gaya wa mutane a wannan shekarun da muka ambata, lokacin da Tatar suka nufo Sham, ya ce Tatar za su zo su yaƙi musulmai. Na rantse muku da Allah, na rantse muku, inji Ibn Taymiyya, ya ce musulmai su za su yi nasara, sannan kuma Tatar za su rushe. Kuma wallahi kun san dan Allah ya kunyata shi, ƙarya yake, ba yi nasarar ba lokacin, ba yi nasaran ba, faɗuwa aka yi. Ya faɗi wannan abin. Ibn al-Qayyim ya ce a gaban su Ibn Taymiyya wa aqsama ala zalika aksara min 70 yamina. Ibn Taymiyya sai da ya rantse fiye da so 70. Fa yuqalu lahu, sai a ce wa Ibn Taymiyya: qul insha Allah. Ibn Taymiyya, ka ce insha Allah. Fa yaqulu, sai Ibn Taymiyya ya ce: insha Allahu, zan ce insha Allahu ne ta haƙiƙan, dole sai Allah ya min yanda nake so, la ta'aliqan, ban allaka abin da insha Allahu na ba. Aha, to ga me yi wa Allah dole, ga wanda ya ce ni da Barhama nake so shine Allahnsa, haka ya faɗa ko? Ga wanda ya ce kuma ni na sa Allah ya yi mun dole. Almajiransa suka ce Allah fa kake faɗa, kana ta cewa za a yi nasara, Allah shiga fatta malam ya Ibnu Taymiyya, ka ce insha Allah. So 70 yana rantsuwa, aksara ma haka yace, aksara min 70 yamina, sai da ya rantsi sama da so 70 a ce kul insha Allah, ka ce insha Allah. Sun yi ta ƙoƙari su yi tawili, ya ce insha Allah gini da cewan za a yi nasara. Kafi annabi sanin cewan da'awarsa za ta yi nasara? Annabi yana da yaƙini cewan da'awarsa za ta yi nasara, amma Allah ya ce masa kar ka aikata abu sai ka ce insha Allah. To Ibnu Taymiyya ne dan yana ganin za a yi nasara zai ce insha Allah a so 70, zai rantse so 70 a ce insha Allah ya ce a'a, saboda damsul basirati irin na Wahabiyawa. So 70 kuma ƙarshe ya ce dole Allah ya masa yadda yake so. Da wanda ya ce Barhama Allah ne, da wanda ya ce Allah dole sai ya masa, duk sunan su arna mushrikai. To dan me ka ɓoye shirkar Ibnu Taymiyya, ka ɓoye arnancinsa, ka fito ka ɗauko mu da Barhama muke so? To yanzu ma fito ka rera mana shi kuma na Ibnu Taymiyya mu ji. Fito ka rera na Ibnu Taymiyya mu ji. To ba nan ta tsaya ba, ku ji. Falamma aksaru alayya, Ibnu Taymiyya yace, kala yace, falamma aksaru alayya, lokacin da mutane suka yi ta takura Ibnu Taymiyya, gaskiya mu ba ma san haka, kace insha Allah, kace insha Allah. Qultu, Ibnu Taymiyya sai yace, sai na ce musu: la tuksiru, kai kar ku takura min, ku rabu da ni da Allah, ba zan ce insha Allah ba. Kataballahu ta'ala fil lawhil mahfuzi, Allah ya rubuta a cikin allan lauhul mahfuz, annahum mazumuna fi hadhihi al-karra wa anna an-nasra li juyushil muslimina. Allah ya rubuta a lauhul mahfuz. To kun ga laifi na ɗaya, ku lura anan, rantsuwa so 70, rantsuwa so 70. Wala tudi kulla hallafin mahin din kenan, rantsuwa so 70. Kun ga ƙaryansa na ɗaya. Na biyu ya ce dole sai Allah ya masa. Na uku, ƙarya na uku da ya sharara, ya ce ya gani a lauhul mahfuzi, da wani idan ya hango a lauhul mahfuzi. Ce ma dan izala yanzu annabi ya san gaibu, kai ce mai ai annabi yana kallo lauhul mahfuzi.
Ka gani ai irin bidan yan dariƙa, annabi mutum ne kaman kowa, ƙarya kuke yi, baya ganin lawul mahfuz. Ga Ibnu Taymiyya shi kuma yana cewa anna Allah ta'ala kataba fil lawil mahfuz. A ina ya hango? Ka je ka gama tawile tawilan ka, ba abin da zai tawilantu anan. Abu ɗaya ne kawai, sai dai ka ce Ibnu Taymiyya bakin arne ne, ka shige gurin kawai, shine magana. Sai dai ka ce bakin arne ne, ka shige gurin. To ina mai tocila mai batar 8, ƙara ta zamo 16, ƙara ya zama batar 100, ka hasko mu magani in kana da wannan ƙarfin. To abin da zai ba ku mamaki, shi Ibnu Taymiyya ya yi wani abu da ya cutar da su. Abin da ya cutar da su shine da ya tashi sai ya nuna musu istigasa da annabi ba kyau, amma a fakaice sai ya nuna su yi istigasa da shi, kamar yana rushe istigasan, amma kuma in ka lura ba rushe yake yi ba. Yana ɗaya daga cikin abin da muke cewa suke faɗa kullum, shirka shirka, yan ɗariƙa sun zama bokaye, suna tsafi, suna kaza. To da wanda ya zama boka, kamar wani wanda ya zo ya ce garin nan mai gemu a makogara nawa, ashe mai gemu a makogara bawan Allah, wala na ɗauka shikenan tun daga wancan dukan da na lakaɗa mai, na ɗauka ya kwanta, ashe sun yi ta bashi madara, sun sa mai drip, sai da ya farfado. Wai ashe har ya zo Bauchi yana cewa ina ƴaƴan bokaye, ina ƴaƴan mushrikai. To bari ka ji, bari mu gada maka babban boka mushriki yanzu wanda yake yawo a iska, wanda saboda ya riƙa ya riƙa ya riƙa sai da ya zamana yana iya zaman shedan ma in ya tashi sai ya kwaikwaye shi, shedan in ya tashi sai ya zama Ibnu Taymiyya. In ji Ibnu Taymiyya fa, wallahi tallahi ba in ji ni ba, in ji Ibnu Taymiyya ya ce shedan, ku duba duk shedanancin shedan fa, duk girman shedan, sai da ya zamana ya kai matakin da ya kai wani level sai ya riƙa in yana so ya samu promotion a shedancinsa sai ya zamo Ibnu Taymiyya. In ji kuma Ibnu Taymiyan da bakinsa, wallahi kana fatan min jundi iblis, da Ibnu Taymiyya kurci ne a sojojin shedan, fartaqat bihil halu, sai Ibnu Taymiyya ya ta samun promotion hatta sara iblisu min jindihi, sai da shedan ya zamanto ɗaya daga cikin rundunar Ibnu Taymiyya. To gashi in kana musu ka duba Majmu'ul Fatawa juz'i na 1 shafi na 360. Ibnu Taymiyya ya ce wa arifu min zalika waqa'i'a kasira, na san abubuwa da suka faru da yawa daga haka, fi aqwamin, akan wasu mutane, istaghasu bi, da suka yi istigasa da ni, suka nemi taimako na, wa bi gairi, ko suka nemi taimakon wani na, fi hali gaibatina, a lokacin da ba mana anhum. Fara auni, waɗannan mutanen sai suka ganni, au zakal akar, ko wancan ɗayan da suka nemi taimakon sa, allazi istagasu bihi, wanda suka nemi taimakon sa suka yi istigasa da shi. Ibnu Taymiyya ya ce qad ji ina fil hawa'i, haba mala he ga mu nan a cikin iska, kaji bokayen gaskiya, kaman jirgi. Ibnu Taymiyya jirgi ne kai, fil hawa'i, he ga Ibnu Taymiyya iska yana yawo fu wada fana anhum, abinda suke tsoro din muka je muka tunkuɗe musu. Walamma haddasuni bidhalika, lokacin da suka gaya min wannan magana, inji Ibnu Taymiyya, bayyantu lahum, yace sai na bayyana musu, anna zalika, a wannan aikin aini na shige wannan, inna ma huwa shaydanun tasawwara bi surati, shaydan ne kawai ya zo muku a sura na ya zamo ni. Shaydan ba zai batar da mutane ba sai ya zama Ibnu Taymiyya. Ma'ana kaga shi Ibnu Taymiyya ya riƙa ya riƙa ya riƙa har ya fi ƙarfin shaydan, ta yanda shaydan in yana so ya batar da mutane sai ya zama Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ne ya faɗa, a duba mun babu. Kamar shi yanda Kabir Gombe yake faɗa, wai in an ga dama a kai mu kotu, mu ba kotun da za mu kai ka, mu kai ka kotu akan me ra'ayin ka faɗa wannan, mu kotun mu kenan, za mu jawo ka cikin littattafai, nan ne kotun da za mu hukunta ka, mu kirɓa ka sai ka ji ka kirɓi, sai ka fi sakwara laushi. Ga kotunan mun kawo ka. Gashi Ibnu Taymiyya ya ce sai suka ga shedan ya zo musu, tasawwara bi surati, shedan ya koma kaman Ibnu Taymiyya, wa surati gairi, da suran wani na, mina shuyukhin ladina stagasu bihim, daga cikin shehunan da suka yi istigasa da su, li zannu anna zalika, domin su zaci haka karamatin li sheikh, karama ne na wannan shehin, fataqwa azaimuhum fil istighasati bi shuyukhil ga'ibina wal mayyitina, wa hadha min akbar al asbab allati biha ashraka al mushrikuna wa abadatul awsan. Sai kuma ya koma can gidan. Ala aisha lil muhallin shahid da Ibnu Taymiyya, shedan ya zo a suransa, ya zo a kamanninsa ko bai zo ba? Shedan ya zo a kamannin Ibnu Taymiyya. Waye babban boka mai yawo a sama cikin iska? Ibnu Taymiyya.
Kun ga wannan shi da haka ake gane al'amura. Kai dan asharar langon bi, ka ji ba? Da haka ake gane al'amura, dan asharar langon bi. To bayan wannan, mu bar wannan haka, ba na son abin yayi tsayi. Kun san cewan a gurin Wahabiyya, yan uwa, cewan a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin babban wai sumi da su a gurin su, sai sa in ka ji suna gaya wa annabi wannan abu, kar ka yi mamaki, kar ka yi mamaki. Ka san me dalili? Dalili shine su a gurin su laifi manzan Allah yake yi, Ibnu Taymiyya baya yin laifi, manzan Allah yana yin laifi. Suka ce kai, manzan Allah ma da ba dan tuba Allah ya fi so ba, da bai jarrabu manzan Allah da yawan yin laifi ba. Annabi Allah ya jarrabe shi da yawan yin laifi. Wahabiyan su suka faɗa wannan. Mun gama da babin shirka, mun shigo ɓangaren annabi ko? To suna kallon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda Allah ya jarrabe shi da yawan laifi. Sai san ka zo ka ce ana istigasa da annabi, ana neman taimakon annabi, oh, saboda suna kallon sa Allah ya jarrabe shi da yawan laifi. A duba Minhajus Sunna, haka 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 Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Minhajus Sunna, ya ce law lam takun tawbatu ahabbal ashiya'i ilayhi lamabtala bidhanbi akramal khalqi alayhi. Da ba dan tuba Allah ya fi so ba, da bai jarraba annabi Muhammadu da yawan zunubi ba. A'udhu billahi. An jarraba annabi da yawan zunubi. Kaji, kaji, kun ji dalilin da yasa wannan. Sai yasa duk yanda zaka yi bawabi ya so manzo Allah, ba zai so annabi ba. Duk yanda zaka yi bawabi ya so annabi, wallahi ba zai so annabi ba, ba zai so annabi ba. Sai dai wanda Allah ya shirye su a cikin sa bisa ganin damansa. Amma ka gama yi, ba za su taɓa san manzan Allah ba. Kuma cire tsammani, ku cire rai, wallahi ba za su so manzan Allah ba. Kun ji wannan kenan. To bayan wannan, abin da zai tabbatar muku gashi su suka faɗa, ba mu ba sharri muke musu ba, cewa manzan Allah yana kuskure amma Ibnu Taymiyya baya kuskure. Bari ku ji dan ka gane sun fi son Ibnu Taymiyya akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi.
عندما أقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم معصوم، نعم، النبي صلى الله عليه وسلم معصوم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن الله عز وجل. أما في بقية الأمور فالرسول يخطئ ويحصل منه النسيان ويحصل منه الخطأ، إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
جزاك الله خير. نفس هذا الموضوع، نفس هذا الكلام رفضته في الشيخ ابن تيمية ورفضته في الشيخ محمد بن عبد الوهاب. رفضت أنه يخطئون، قلت بل فهمنا لهم هو الخاطئ. أنت الآن تؤكد ما قلته أنا.
أنا لا أحيد عما قلته سابقا يا أستاذ عمار. أنا إذا قلت كلاما أقف عنده ولا أتعداه وأعترف به وأقر.
وأنا أشهد لك وأنا أشهد لك بذلك.
أنا لما نعم.
زين.
أحسنت.
حلو. إذا ابن تيمية لا يخطئ والنبي الأكرم يخطئ.
يا أستاذ عمرو، يا أستاذ، أنتم فهمتوني بطريق خطأ.
يلا.
أنا لما
صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم، صحح لنا الفهم.
الفهم.
أي.
أنا أقول لك عصمة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عصمة مطلقة فيما يبلغه عن ربه.
قبلنا.
أما في بقية الحياة الأخرى فهو يخطئ صلى الله عليه وسلم وهو بشر.
طيب.
والقرآن أثبت له البشرية.
طيب.
قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي.
هذه فهمناها، هذه فهمناها فضيلة الشيخ. وابن تيمية، وابن تيمية؟
طيب. ابن تيمية لما يأتي ويتكلم في كتبه أو يتكلم ابن عبد الله في كتبه، إنما هم يتكلمون عن رسول الله فيما يبلغه رسول الله عن ربه.
يعني ما يخطئ، يعني ما يخطئ.
فأين الخطأ في ابن تيمية وابن عبد الوهاب عندما يأتون بحديث رسول الله ويتكلمون أو يذكرون عن القرآنية؟
جميل. جميل.
فأين الخطأ؟
جميل. طيب، ما يخطئ. طيب، في فتاوى، خليك من المنقولات، في فتاوى يخطئ أو لا؟
حتى في فتاوى، لما تلاحظ فتاوى قال قال رسول الله، قال الله، يعني كلها معضدة بالأدلة. فكيف تريد مني أن أخطئ رجل وأنا قرأت كتبه ولم ألاحظ إلا أنه يستدل بالوحيين الكتاب والسنة، وأيضا هو بلغ مرتبة الاجتهاد فهو مجتهد، وأيضا لو كان أراد أن يكون له مذهب لكان له مذهبا، لكنه أصبح مذهبه حنبليا وكان ينقد حتى هذا المذهب وما يأتي فيه من اختلافات.
فضيلة الشيخ، فضيلة الشيخ، يعني إذا احترمنا عقول الناس واحترمنا أنفسنا أيضا، معلش خلي أختلف معك شويتين.
أما
أنت تتكلم عن فتوى، يعني فتوى يعني اجتهاد، يعني استنباط، فهمه من الرواية، فهمه من الحديث، وتقول لي ما يخطئ.
يا أستاذ عمار، أين الخطأ في ابن تيمية؟
حياك الله.
To yan uwa dai ina an saurara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani la'anannen bawahabi ne ake ta kokuwa da shi. Maganar sa na farko, manzo Allah yana kuskure, annabi yana kuskure. Sai aka ce mai, dan jarida ya tambaye shi, Ibnu Taymiyya yana kuskure? Ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure. Aka yi, aka yi, aka yi, ya ce Ibnu Taymiyya kai, har da ƙarshe ce mai to a cikin ijtihadin sa, ba abin da Ibnu Taymiyya ya nakalto na ayoyi da hadisai ba, a ijtihadin sa yana kuskure. Ya ce ainal khata, Ibnu Taymiyya baya kuskure, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuskure. Anya wahabiya, anya wahabiya, kuna da hankali kuwa? Kuma ku duba da ya tashi zai zagi annabi da wannan yanayin, kun san da me yayi? Da me yayi? Sai ya ce sai ya fara ta gurin da waɗannan dabbobin wahabiya na garin nan suka fara, shine me? Annabi sallallahu alaihi wasallam basharun misluna, mutum ne irin mu. Aha, mun dalakin bala'in su na farko, kallon annabi a mutum kaman su, babban musibin su kenan. Shekaran jiya da muka ba wani dakta a nan Bauchi an samu gaya masa ayoyin da muka yi, jajjawo, muka ce masa wannan ayoyin da kake magana ayoyi ne da Allah yake magana da kafirai. Kafirai su ne suke gaya wa annabawansu ku ba komai ba ne, mutum ne irin mu. Kafirai ba taba kawowa wani sabon manzo Allah ya zo ya kalla annabi, kai mutum ne irin mu, kai ba kowa ba ne, ba taba yi ba sabon annabi. Kafirai ne suke gaya wa annabawa haka. To kun kuma mun dalakin bala'in kenan. Abinda ake faɗa, manzo Allah mutum ne, annabi ba aljani ba ne, ba mala'ika ba ne, mutum ne, amma irin ka ƙarya kake yi. To mun dalakin bala'in wahabiyawa yana cikin kallon manzon Allah wannan yanayi. Shi ya bashi dama ya ce Ibnu Taymiyya baya kuskure, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuskure. Wannan shine mun dalakin bala'in su. To mu koma ga ina shi wannan yaron na Gombe, wannan yaro mai sunan yaron nan, ku bani sunan shi, Kebu Gombe. Shi wannan yaro Kebu Gombe, bari ku sha mamaki. Kai mai cewa shirka shirka, ku da ya barhama kuke so, to bari mu ji. Ga ku dai barhama a littafi, bari mu ji da shi da ku dai barhama da wannan wanne yafi nauyi. Eh, ga littafi Al'uqudud Durriya, ga ta gonan ku mai taki. Dan uwa, gashi aji me suke faɗa. A duba shafi na 361 irin nawa, wanda baituka ne na wani malami mai suna al-Imam al-Alim al-Amil al-Awhad Sheikh al-Islam wa Qudwatul Anam Taqiyuddin Ahmad ibn Taymiyyah taghammada Allah bi rahmatihi, wanda yayi waƙan shine Badruddin Hassan bin Mahmud Nahawi al-Maradani. Eh, wannan ya ci sunansa Almaradani, Maradona. To bari ku ji abin da yake rashin zagin Allah ba kuke ci ana zagin Allah ba. Kaga dai kai yanzu wannan yaron na Gombe baka kawo littafi ba, baka kawo littafi ba ko? To bari ka ji ga asalin masu zagi, gashi a karance, zan karanta maka gashi a karance masu zagin Allah. Ko kalla, in ban san rubutun ko zai fito ba. Gashi nan yanda na yi highlighting din, sannan gashi nan ga abin da suke faɗa. Da Ibnu Taymiyya ya mutu, suka ɗauki gawansa suka tafi da shi, suka ce: "Nazalta ala ahalil maqabiri rahmatan wa anqaztahum min zulmati zulmi waz zama." Nazalta, Ibnu Taymiyya, ka sauka, ala ahlil maqabiri, wa mutanen wannan makabartan, rahamatan hala kaunika rahmatan lahum. Ibnu Taymiyya da ya je da azaba suke ciki. Mu wanda muka sani rahmatan lil alamin annabi ne. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Manzo Allah shine rahama. Ibnu Taymiyya ba rahama ba ne, bai zamo rahama wa kansa ba, bai zamo rahama wa waninsa ba. Katan banza ne sai yanda Allah ya yi da shi. In Allah ya ga dama ya yafe masa, in Allah ya ga dama ya babbake shi, ba ruwan Allah tabaraka wa ta'ala. Amma suka ce nazalta, ka sauka, ala ahlil maqabiri, wa mutanen makabarta, rahmatan hala kaunika rahmatan lahu wa anqaztahum. Ibn Taymiyya, kai ka ceci waɗannan mutanen makabartan min zulmati zulmi, daga bakin duhun zalunci, ma'ana wanda Allah yake zaluntar su kenan. In Allah ya sa mutum a cikin duhun kabari, ma'ana kaga ai Allah ne ya sa shi dole. To sai suka ce Ibnu Taymiyya ka ceci mutanen makabartan min zulmati, daga zaluncin duhun zalunci, wazzama, daga zalunci na kishin ruwa da Allah ya sa su a ciki. To da wanda ya jingina wa Allah zalunci, ya ce Allah yana zaluntan bayi, yana sa su a cikin kishin ruwa, yana sa su a cikin duhun kabari, sai da Ibnu Taymiyya ya zo ya ce wa Allah Na cece su, na hana mala'ikun su yi musu. Da wanda ya fito ya ce shi Barhama ne Allahnsa, me bambancin su? Duk ɗaya ne, sunan su arna. Yawa, sunan su arna. Amma sai ka ɓoye wannan yaran na Gombe, sai ka ɓoye wannan, baka taɓa fito da shi ba, ka ɓoye, ka ɓoye wanda ka ɗauko wancan. To mu da abin da muke faɗa, da wancan da wannan duk sunan su arna, da wanda ya ce shi Ibrahim Allah, da wanda ya ce wannan, dukansu. Wannan shine magana na gaskiya. Suka ce saƙaƙa barukal wasamiyu fi kulli saratin sa'iba ridwanin bin rawd wasima. Haka kabarin Ibnu Taymiyya ya zo ya dinga raba rahama na girgije, girgijen rahama wa dukkan wanda suke cikin kabarin. Kowane kabari kawai Ibnu Taymiyya ya zo, an yafe muku, an yafe muku, an yafe muku, ku shiga aljanna. Amma kuma ka tambayi ba wahabiya lokacin annabi yana bada aljanna, sifan Allah ne, annabi baya bada aljanna. Amma ga Ibnu Taymiyya. Tabihu ya ibadallah, tabihu ya ibadallah. Waɗannan mutane, waɗannan mutane, waɗannan mutane, na rantse da Allah, in kaga ka bi su akan wannan fahimtar, mutum bai shiga wuta ba, to shikenan. Suna cewa in ka shiga bala'i ka yi riko da Ibnu Taymiyya. Mu mun ce mun shiga musiba za mu yi riko da annabi, suka ce mana mushrikai ne mu, ba a riko da annabi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai gashi tamassak abal abbasi wa atasim bihi, wa tamassak abal abbasi biddini wa atasim bi hablil huda taqhar idaka wa taglibu. In ka riƙe Ibnu Taymiyya kankan, za ka yi rinjaye akan abokan gabanka. To ya jama'ar annabi, in riƙe annabi in yi shirka, ka riƙe Ibnu Taymiyya ka yi sunna, wannan wani irin sunna ne? In kira annabi in yi shirka, in ka shiga bala'i ka kira Ibnu Taymiyya, sunanka ahlus sunna. Shi wannan yaron yanzu na Gombe ya san wannan abin? To kuma ku mutane ana nuna muku annabi kuna rintsa ido, ana nuna muku mutanen nan suna zaluntan ku, kuna ki. In kira annabi ka ce na yi shirka, kai kuma ka zo ka ce wa Ibnu Taymiyya ya hamilal a aba'i, ya Ibnu Taymiyya mai ɗauke min nauyaye nauyaye an mustansirin. Ibnu Taymiyya ne mai ɗauke bala'i ga wanda ya nemi taimakonsa. Ya kashifal gumma, ya Ibnu Taymiyya mai yaye damuwa an mustanjidi ga wanda ya nemi ya kawo mai ɗauki. Ya ɗari da shubhati, ya Ibnu Taymiyya mai koran shubaha an mutaraddidin ga wanda ya shiga kokonto. Ya dafi alfaqati, ya Ibnu Taymiyya mai yaye talauci an mustarfidi ga wanda ya nemi Ibnu Taymiyya kawo mai gara. Saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ce annabi yayi min haka ka ce min mushriki, kai kuma gashi kana yi wa Ibnu Taymiyya. Anya mutane kuma kuke bin wahabiya kuna da hankali? Kai wannan yaron na Gombe, ka san wannan abin? Tambayar ka muke, ka san wannan abin? Amma zo ma a gaya wa Ibnu Taymiyya cewan hatta annabi sallallahu alaihi wasallam, dan ku gane da gaske ne suna kaskanta manzon Allah. Manzon Allah ya ce kar a yi kaza, su ce ƙarya ne, akan Ibnu Taymiyya sai mun yi. Haka suka faɗa. Gashi lisiwawu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in an maka mutuwa karka keke ta tufafi, karka da jikinka. Suka ce annabi ba zai yiwu ba, Ibnu Taymiyya ya mutu sai mun kekketa tufafin mu. Cewa da kai kar a yi, to ba Ibnu Taymiyya a cikin wannan umarnin. Gashi fa a rubuce, a rubuce. Wannan ku kuke da bakin magana. To kun ga bambancin mu. Shi yanzu kawai waƙa ya je ya zo, shi kansa bai san me wakan ba, a ina waƙar take, Allahu alam, waye yayi, kila ma dan izala ne ya rera wakan. Amma ni yanzu ka isa ka ce wannan littafin dan dariƙa ne ya rubuta maka, kuma ka ce ba gane ba, wannan littafin mu ba mu yarda da shi ba, ƙarya kake. Wanda ya tsotsa a maman Ibnu Taymiyya ne ya rubuta, Ibnu Abdulhadi. Shi ya ga Ibnu Taymiyya ido da ido, duk taimiyancin ka san baka kai shi ba. Kuma ka ce ba haka ba ne, ƙarya ne. Kai ma ka san haka ne, tun daga Ibnu al-Qayyim yana faɗa a cikin Alwabilus Sayyib. Aqidar kenan iri ɗaya ne, yana faɗa cikin Alwabilus Sayyib: kunna idza stadda binal khawfu wa sa'at min zununu wa daqat binal ardu. In mun shiga cikin tsoro, mun shiga cikin bala'i, mun shiga cikin kunci, in ci Ibn al-Qayyim, atainahu, ba za mu roki Allah ba sai mu zo gurin Ibn Taymiyya. Fa ma huwa illa an narahu, daga zaran mun ga Ibn Taymiyya wa nasma'a kalamahu, muka ji zancen sa, fa yazabu zalika kulluhu, wannan damuwar duk sai ya tafi. Wa yanqalibu inshirahan wa quwwatan wa yaqinan wa dumaninan. Gashi a littafin ku. To wabiya, kun ga yaƙi ya ci matan lubuda. Kai yaron Gombe mai toci, mai toci mai batara takwas, har yanzu ban kunno ma transformer ba tukunna. Ka sako mai batara 1000, zaka ga yadda ake yin ta. Yarinta ne abin, zaka zo kana taiwa mutane kawai, ka sake kumatu kawai, ka zo kana raina mutane.
Ana muku maganan an zagi annabi, dan uwanku ya zagi annabi, ku tsaya kuna goya masa baya saboda ba ku da arzikin duniya da lahira. To bari ku ji bayan wannan, in sun ce ba zagi annabi ba, suna inkari ba, to ga wani. Ai mu muna bin ku gida gida, muna bin ku gida gida, za mu nema wani an mana sharri mun zagi annabi, wallahi mu ba mu zagi annabi ba. To shikenan, ga wannan, bari mu ji, ku ji yaya haifan jama'a, ga yaya haifan, eh, ga haifan, ga annabi. Kalmar rashin albarka ya danganta wa annabi. In wannan ba zagi bane, ku zo ku mana bayani. Gashi a saurara.
Dan Allah malam, daidai ne idan mutum ya roƙi Allah wani bukata, a ƙarshen roƙon ya ce albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Da kike wasu ba sa nan ake amsa tambayoyi, amma wani ai mun amsa ta. Na riga na yi magana cewa ba ka cewa don annabi ko albarkar annabi, to shi annabi ba shi da albarka, albarka yana hannun mai shi, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
Aha, ina dai an ji. Akwai mai inkari yanzu? Akwai mai inkari? Wane bai da albarka? Ba manzon Allah ba. Allah yana gaya mana akan Annabi Isa. Annabi Isa yana cewa qala inni abdullahi, ni yace ni ɗin nan bawan Allah ne, ataniyal kitaba, Allah ya bani littafi, waja'alani nabi'a, Allah ya maida ni annabi, waja'alani mubarakan aina ma kunt, Allah ya maida ni ni ɗani mai albarka a duk yanda nake. Ka ce annabi bai da albarka? Annabi Isa gashi alqur'ani, waja'alani mubarakan aina ma kunt wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayya zalika Isa ibn Maryam. Gashi haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗa. Kai kuma kana cewa manzon Allah bai da albarka. In an ce kun zagi manzon Allah, ku ce an muku sharri. In an ce an zagi manzon Allah, kun zagi annabi, ku ce an muku sharri. Waɗansu irin wawaye ne ku, waɗansu irin marasa hankali ne ku, waɗansu irin dabbobi ne ku wahabiya. Ɗan uwanku Dr. Jaki ya zagi annabi. Inda gaske kuke ku musulmai ne, ku tsaya a hukunta wanda ya zagi manzon Allah. Ku tsaya a hukunta wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda gaske kuke, inda gaske kuke, ku tsaya a hukunta wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To gashi ga na biyu mai cewa an yi sharri, an yi kaza, an musu sharri. Da Allah jama'a ku taya ni jin wannan. Ga Amadu Gumi shi ma bari mu ji. Ai kuna kun ce ba ku zagi ko? Gashi ga Amadu Gumi, yan uwa ku saurara ku ji. Ga Amadu Gumi, bari ku ji me zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To in kana son annabi, risalar zaka so ka tsare ta. Ka tsare risalar? Baka tsare ba, zaka zo ana hibbur rasul. Dan gidan garin ku ne? Dan uwanka ne? Risalar ce ake so a tare. Duk mai son manzo Allah so na gaske zai tsare risalar, domin risalar ce da ita ake yaki. Amma da dan shi ne, kaga Abu Talib kafiri mushrik, amma na son shi domin dan uwan shi ne. Amma sauran fa sun ki shi dan me? Dan risalar. To hatta maganan son annabi ba mu san son annabi ba. Wa minan nas man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Son Allah sai aka mai da shi zuwa kan son annabi. Shi sa annabi ce la tarfa'uni fawqa manzil allazi anzala Allah fi. Kada ku ɗauke ni ku ɗora ni a inda Allah bai ɗora ni ba. Son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mai da'a. Wa man yuti ar-rasul faqad ata Allah. Duk wanda ya mai da'a ya ba Allah da'a. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuntum tuhibbuna Allah, in kuna son Allah da gaske, wa za ku
To yan uwa kun ji wannan lokacin kadiyar Debora ne yake faɗa. Annabi fa, annabi dan garin ku ne, dan gidan kun ji wani ba wahabiya ya fito. Kai wannan yaron na Gombe kana ina? Kai kana ina? Makiya manzan Allah kawai, marasa mutunci, wanda ba sa ƙaunan Allah, ba sa ƙaunan annabi, ba sa son gaskiya. Ba kwa ƙaunan Allah, ba kwa ƙaunan annabi, ba kwa son gaskiya. Ana gaya muku magana kuna juya annabi baya.
Ana ce muku ga yaƙi kuna ga ƙura, ana nuna muku hanyar aljanna kuna gudu sai kun shiga wuta da ƙafafunku. Yanzu wani arnan, ga wani ma yanzu ya rubuta wai yake, gashi nan a cikin comment za ku gan shi, annabi bai da albarkan da zai baka bayan ya mutu. Oh, ka gani ko? Yana nan yanzu na ga comment ɗinsa ya shige. Amma kun ga abin da wannan yaron na Gombe yake faɗa. To ya rage wa mutane, mu wannan muna faɗa don hujja ne, in dan su ne sai mu ƙyale su. Mutumin da ya ce zai haɗi gatari, sake mai kota ya haɗi ya ɗan kusuɓa, ya haɗi gatarin su gani. Annabi abun wasa ne malam? Allah ya fata-fata da Abu Jahal, ya yi fata-fata da duk wani maƙiyin manzan Allah. Kai ne zaka gagara Allah? Ai inna ka faina kalmustazi'ina. Amma muna jin tausayin mutane waɗanda kila ba su sani ba, ana batar da su, ana yaudarar su da sunan sunna, ana yaudarar su da sunan sunna. Duk shirkar duniya da ka sani ta tare a gidan izala, duk bid'ar duniya da ka sani ta tare a gidan izala, duk kin annabi da ka sani ya tare a gidan izala. Wallahi allazi la ilaha illa huwa. Kuma Allah muna tawassuli da manzo Allah, kai muna za mu fara muku mugayen addu'a, Ubangiji ka hana musu taimakon annabi ranar kiyama. A duniya Allah yadda ka haramta musu taimakon annabi, Allah a lahira Allah ka haramta musu taimakon manzon Allah. Allah ka sa annabi ya juya musu baya, annabi ya watsi da su, mu ga ɗan iskan da a cikinsu zai iya ɗaukan Ibn Taymiyya je da shi gaban Allah, Ibn Taymiyya kai shi aljanna. Allah ya mana magani. To bari ku ji ga wannan shi ma wannan tumbuleken mataccen mushensu na Zaria, bari ku ji me yake faɗa ƙarara, za ku sha mamaki. Aka tambayi malam, za ka ce Allah ya maka dan albarka annabi? Ya ce ka daina wani kumfan baki kana Allah don girman annabi, don darajan annabi. Ya ce mushriki ne kai, dan darajan annabi. A gaba kawai yana motsawa, za ka iya cewa Allah ya maka dan jinin kazan nan da ka zubar, Allah ya maka dan jinin kaza, ya maka dan jinin rago, ya maka dan abinci da ka dafa ka ba mutane. Duka ka ce wannan ba bidi'a ba ne, wanda ya ce dan bidi'a ne ma shine dan bidi'a, amma Allah ya yi min dan annabi kuma shirka. In an ce muku kuma makiya annabi, ku ce duniya za ta tashi, makiya annabi ne an faɗa ku tatattu. Wallahi tallahi kun ga wannan, na rantsi da Allah yanda suke kin annabi, wallahi mushrikan Makka ba sa kin annabi haka. Domin kun san me yasa? Lokacin da aka yi fathu Makka, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya taro mushrikan Makka ya tsayar da su, annabi ya tsaya jikin Kaba ya ce ya ala Makka, ya ku mutanen Makka, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum, me kuke zaton zan yi muku? Sai suka ce khairan, alkhairi za ka mana, anta akun karimun wa bunu akhin karimin. Annabi kai dan uwa ne mai daraja kuma dan dan uwa mai daraja. Sun yadda annabi mai daraja ne, sun yadda baban annabi mai daraja ne. Amma yau yan izala sun yadda annabi yana da daraja, ga ɗaya daga cikin su an sa shi ya ce annabi ko albarka bai da shi, a'udhu billahi. Da shi da mushrikan Makka waye suka fi ganin girman annabi? Mushrikan Makka sun fi shi. Sannan sun yadda baban annabi mutum ne mai daraja, su kuma ba su yadda baban annabi mutum ne mai daraja ba. To kun gani? Da izala da wallahi tallahi mushrikan Makka sun fi kaunan manzan Allah irin yadda wabiya suke kaunan annabi. Wallahi sun fi girmama manzan Allah tun daga abin da suke gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Sufyan kafin ya musulunta, da ya je gaban wani sarki an tambaye shi akan annabi, ƙarya ya ce wallahi da ba dan ina kunyan kar a kama ni da ƙarya ba da na ce annabi ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. Gaskiya ya faɗa akan annabi. Amma wai yau ga ba wahabi ya shiga cikin alfarmar rigar annabi, ya shiga cikin alfarmar rububin ƙurar takalmin annabi, amma wai yana fitowa yana gaya wa annabi irin wannan, ba ma son taimakonka, ba ma son taimakonka, ba ma neman taimakonka, ba ma kaza, ba ma kaza. Taimakon da zai iya shi muke nema. Akwai taimakon da Allah ba zai iya ba ne da ba za ka nema a gurin Allah ban gaskiya ne. Waɗannan mutanen dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya ba da sifan su a hadisi. Muna gaya wa mutane, muna daɗa jaddada muku, muna gaya muku, muna muku woni, muna kaɗa muku ƙaraurawa, duk wanda ya mutu yana bin waɗannan mutanen sai ya shiga jahannama. Wallahi wallahi sai ka shiga wuta, saboda manzon Allah baya ƙarya.
Manzo Allah ne ya faɗa, ya ce mutane ne da za su zo. Hadisin Bukhari, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, hadisin da Bukhari ya rawaito mana. Manzo Allah ne ya faɗa, ya faɗi siffan su, ya faɗi aikin su. Aka samu wani mutum da ya yi wa kakansu da yawa annabi rashin kunya. Mutumin nan aka ce ya zo ghairul ainaini, idansa ciki ciki, nashizul jabhati, goshinsa ƙato, mushriful wajnataini, laɓalaɓan kumatu. Ku duba kumatun yaron nan na Gombe, wannan yaron Gomben, ku kalli kumatunsa, irin kumatun Zulkhuwaisira ne, Zulkhuwaisira ne wallahi, irin kumatunsa ne. Mushriful wajnataini, mushammirul izari, ya dangala wandansa a sama, ya wandunan su yake, kasul lihiyati, ya cika gemu. Sufofin yan dariƙa ne, sufofin ku ne. Manzo Allah kuma ya faɗa a ƙarshe, ya ce yanda suke faɗa mu ne ahlus sunna, Qur'ani, Qur'ani, ya riƙe sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce yaquluna min qawli khairil bariya, kullun za su dinga ce muku mu ne ahlus sunna, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo, ku zo. Manzo Allah ya ce ya qara'una alqur'ana, kullun kuma alkitabu, Qur'ani za su dinga karanta shi. Amma manzo Allah ya ce wala yujawizu hanajarahu, Qur'anin baya shige makogaran su. La in adraktuhum, annabi ya ce da zan same su, la aqtulannahum qatla adin, da sai na kashe su irin yadda Allah ya kashe Adawa. A wata ruwaya manzo Allah ya ce la aqtulannahum qatla samudin, da zan kashe su irin yadda Allah yake kashe Samudawa. Annabi ne ya faɗi wannan. Annabi zai yi ƙarya ne? Annabi ba zai yi ƙarya ba wallahi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi ba zai yi ƙarya ba. La aqtulannahum qatla adin wa qatla samudin. Manzo Allah ya ce kuma yana daga cikin simarsu da aikin su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaqtuluna ahlal islami, duk yanda ka gansu yan ta'adda ne. Allahu akbar, a ɗauki bindiga gaga gaga, a dasa bom, a ɗauki wuka a cakka wa mutane, yan Boko Haram. Manzo Allah ya ce wai du'una ubadal ausani, ba ruwansu da mushrikai, ba ruwansu da kafirai. Waye abokin yaƙin su? Me? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yanzu wani bawabi a hajjininsa ya tashi saboda kawai na ce la ilaha illallah, hajjinin hawan jininsa ya tashi. Kuma ya za ku yi? Aw kufurun billahi an qala abdun mukhlisan la ilaha illallah aw istaghfara al ilaha yurji minhu ghufrana ma janathu yadahu, iyakun za ya ayyuhan nasu kufran falzamul kufra tahmadu uqbahu. La ilaha illallah, da ita za mu rayu, albarka annabi, da ita za mu mutu, da ita za a tashe mu a lahira. Muna annabi yana tafiya muna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan akai muke daram ram, ba gudu ba ja da baya. Ko Ibnu Taymiyya zai dawo bai isa ya daga mu ba, ko dan Abdulwahabi zai dawo bai isa ya daga mu ba, ballanta na Usaiminu ko Bin Bazu ko Albani ko Fauzanu. Da sun yi kaɗan, mun riƙe annabi gam gam, mun watsar da waɗannan dattin wofin. La ilaha illallah, ba inda za mu yi rabu da la ilaha illallah. Wannan haka yake, wannan shine magana ta gaskiya. Mutanen nan ba sa son annabi, sifar su kenan. Mutum ka ce wai a ce maka dan annabi ka ce an yi shirka, amma ka ce wai a yi maka dan jinin kaza, jinin kaza, a yi maka dan jinin kaza, a yi maka dan dan sirki, kunun tsami da shinkafa da ka dafa ka ba mutane, Allah ya maka dan wannan. Duk baka yi shirka ba, tunda ai jinin ba Allah ba ne, kunun ba Allah ba ne, shinkafan ba Allah ba ne, ragon da aka yanka ba Allah ba ne. Kamar yadda shi wannan Dr. Jaki na garin nan, daƙiƙi wawa dolo ki dahumi, yana faɗa yana cewa a annabi zai ceto. Ni na ce ba na son taimakon annabi a lahira, na san zai ci. Oh, ba ka san kun ji ya fara dawowa ko? Wallahi a lahira annabi ba zai taimake ka ba. Wallahi a lahira duk wanda ya ce annabi ba zai taimake shi a duniya ba, wallahi a lahira annabi ba zai taimake shi ba. Annabi zai yi ceto, Qur'ani ma zai yi ceto. Yana haka yana kaiwa yana dawa yanda ka san ya sha giya dan marisa. Rago ma zai yi ceto, rago. Wannan mutane ina hankalinsu yake? Ku ji wannan dakikin shi abin da yake faɗa, Albanin Zariya, ku ji shi.
Dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne, arni, bid'a ce. Wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Ya Allah, saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya mun buƙata. Daidai ne a yanka dabba a yi tawassuli. Ya Allah, saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya mun buƙata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma buƙata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah, saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka jikan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce bid'a.
Da Allah yanzu yan uwan banda wawa daƙiƙi wa zai faɗi wannan?
Allah ka yi min don albarka annabi ya ce duk cika bakin ka shirka ne. Yana motsa gaba a wani kaset kuma, Allah ka yi min dan jinin kazan nan. Yanzu kun ga a gurinsa jinin kaza ya fi annabi. Sharrul bali ya ce a gurinsa jinin kaza ya fi mai manzo Allah. Kunun zaki da shinkafa da ya dafa ko rago da ya yanka sun fi mai annabi. Ku ƙara ji dan Allah, ba sharri ba ne.
Dan darajar manzon Allah ka bani kaza. Cika bakinka na banza ne arni, bid'a ce. Wallahi bid'a ce. Dole ne a tsarkake bakunan mutane. Ya Allah, saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya mun buƙata. Daidai ne a yanka dabba a yi tawassuli. Ya Allah, saboda jinin kazan nan da na zubar, Allah ka biya mun buƙata. Yanzu kana tawassuli, kana neman Allah ya biya ma buƙata saboda qurbani, saboda sadaka da kai. To ya Allah, saboda abinci kaza da na dafa musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka musulmi suka ci suka sha ruwa, Allah ka ji kan iyayena da kakannina. Duk wannan daidai ne. Duk wanda ya ce bid'a ce, ka ce magana shi ce bid'a.
Allah ya ba mu hankali. Allah ya zai uwa, in dai ba mutum ya zamanto lokacin da yake ga zai yi wannan karatun sai da ya hambuɗo ƙwaya tukunne ya zo ya zauna kan kujeran. Wallahi sai da ya gama banke-banken kayansa, kila ya mola wiwinsa tukunne ya zo ya zauna. In ba dan wiwi ba, dan ƙwaya wa zai faɗa haka? In ba la'ananne ba wanda Allah ya kwashe masa albarka da rabon duniya da lahira, wa zai faɗa haka? Ka ce Allah ya yi maka dan jinin kaza, ya yi maka dan jinin rago, ya yi maka dan kunun zaki da shinkafa da ka dafa. Ka ce ba bid'a ba ne, wanda ya ce ma bid'a ne shine dan bid'a, amma Allah ya yi maka dan annabi shirka. In ba jaki ba mai shan wiwi na aljanu, mai shan giyar aljanu, wawaye wanda ba su san girman annabi ba, wa zai yi hakan ba wahabiya ba? Ba zai yi haka. Yan ɗariƙa, ku dinga godewa Allah, ku dinga takawa da ƙarfi, ku riƙe annabi. Yan ɗariƙa, mu ƙara godewa Allah. Duk lokacin da ka zauna ka annabi salati, ka ce annabi na gode, Allah na gode. Ta godiya ka godewa Allah. Gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode Allah, mun gode. Ba dabaran mu ba ne, ba wayan mu ba ne da ka bar mu da annabi Muhammadu. Allah, ba dabaran mu ba ne, ba wayan mu ba ne. Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. To sai magana sa na ƙarshe da yake cewa wai shi wannan yaron Gombe da yake cewa wai ana samun wasu suna zagin sahabbai, zagin sahabbai. To bari ku ji masu zagin sahabbai, da shi ne za mu rufe, da shi za mu rufe da shi. Ga masu zagin sahabbai, bari mu ji, sai mu ji shi kuma wannan dan uwansa ne, kusan an ce shine sakataren Izala ma gaba ɗaya ko wani abu da ya makamanci haka, yana dai da wani mukami a Izala babba, Jalo Jalingo. Za mu ji, muna jiran wannan yaron na Gombe mu ji me zai ci. Wannan yaron na Gombe, muna jiran ka, bismillah.
Ke boyewa shine yana tare da munafukai wai na da tun ma annabi yana raye, haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan. Amma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku, shine Usman. Ya hura wutar fitina da sa zuwa aka kashe sahabban annabi yawa a kama da kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin da yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zama to masu ikirarin cewa mutane daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiya su suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne, domin dama addinin sa shine taqiya. Dole abin da abin nan bayyanar da sabanin abin da ake koyewa cikin zuciyarka. Wannan shi ya sa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wane ne, duk nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Wannan dalilin wa'annan hujjoji, yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen nawasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus sunna dama gidan kaji mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, ya zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma karɓi harshen nawasu domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka don faɗa musu cewa Ali dai ba ya da imani.
Yanzu za mu jira kai yaron nan na Gombe ka fito ka yi jawabi. Muna jira yaron nan na Gombe sai ka fito ka yi mana jawabi. Masu zagin sahabbai yan Shi'a, har da wani bidiyon sa wai ina kallo Mun fi kusa da 'yan ɗariƙa, ba ka fi kusa da mu ba. Can ga su gada ba mu da alaƙa da kai ta kusa ko ta nesa. Yi gaba can, alaraka taki gona. Maƙiyin Annabi ba ma haɗa hanya da shi. Yalla, alaraka taki gona. Ba mu ba maƙiyin Annabi, ba mu ba wanda yake ƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya raka taki gona, Allah ya tsare mu mu haɗa hanya da bawahabi, bawahabiyan ma irin wannan daƙiƙi yaron gwamban nan. Allah ya kyauta, Allah ya datar da mu, Allah ya mana gaman katar. Idan akwai masu shiryuwa a cikinsu, Allah ya shirye su, Allah ya ganar da su su gane Annabi shine babbar taskar Allah, Annabi shine arzikin da Allah tabaraka wa ta'ala bai taɓa yi wa bayi irinsa ba. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alayhi ma 'anittum harisun 'alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Kamata ka gane, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaka illa kaffatan lin nasi bashiran wa nazira. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bizalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Ba yi kaman manzon Allah ba, ba yi kaman manzon Allah ba, ai kaman manzon Allah ba. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah inna kafainaka almustahzi'in wallahu ya'simuka minan nas. Allah ya gama, ba wani bawabi da ya sai rusa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ginin Allah ne. Innal ladhi samaka as-samaa bana lana baitan da'aimuhu a'azzu wa adwalu baitan banahu lanal maliku wa ma bana hakamu as-sama'i fa innahu la yunqalu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Li fi madihika ya rasulu ara'isun fa muhuruhunna shafa'atun hasana'u. Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya datar da mu, Allah ya shiryar da mu, Allah ya bar mu akan tafarkin kaunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gujewa tafarkin wahabiya. Su kuma wannan kiyayya da suka sawa zuciyansu kin Annabi da kyaman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya shiryar da su in masu shiryuwa ne, in ba masu shiryuwa bane Allah ya mana maganin su. Allah ya raba musulmai da sharrun su, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi qadri daril azim. Akwai wanda na ke ga shi ma daga cikin wahabiyan, kila insha Allah tabaraka wa ta'ala an jima cikin dare ko wani lokaci za mu gauraya da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alaikum, alhamdulillahi rabbil alamin. Akwai magana ta ƙarshe, albishir da nake so na yi wa mutane. Za ku ga takarda tana nan tana yawo a social media. Allah ya saka wa gwamnatin Bauchi da alkhairi. Gwamnatin Bauchi ta ba da umarnin cewa Shari'a Commission su ɗauki dukkan mataki da jami'an tsaro su ɗauki duk wani mataki da zai daƙile rikici akan wannan shi Dr. Jaki. To muna fatan mu ga Allah ya faranta wa masoya manzon Allah rai ta yadda za a daƙile shi. Takardan yau gwamnati ta amince ta ba wa Shari'a Commission saldana mutulaka da ta ɗauki mataki akan Dr. Jaki. Allah ya dacar da mu, Allah ya sa a ɗauki matakin da zai faranta wa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rai. Mun gode wa Allah, alhamdulillah. Kuma yau muna ƙara gayyata insha Allah ga waɗanda suke cikin garin Bauchi, gagarumin karatu da za a gabatar yau a anguwan Winti insha Allah, lungun Masa, anguwan Winti, lungun Masa, ƙarfe 8:30 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya nuna mana, za mu je hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai kori hasken wahabiyanci da izinin Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.